Заряжающий к бою готов.
Да.
Января по 2 февраля диверсионно-разведывательная группа юго-восточных кварталов и перекрытие основных дорожных направлений. Группы западных провели ряд диверсий.
Загрузить! Давай газу, газу.
Shugaba Vladimir Zelensky ya yi alkawarin hukunta dukkan waɗanda aka samu da hannu a yaƙin da dakarun Rasha suka kaddamar a yankin Bucha. A yayin da Ukraine ɗin ta gudanar da bikin murnar karɓe iko da garin, wato a karo na farko. Mr. Zelensky ya ce garin Bucha da ke arewa maso yammacin birnin Kiev ya kasance a matsayin wata alama da ke nuna irin mummunan ta'annati da wato da dakarun Rasha suka kaddamar a yankin a lokacin da suka mamaye.
International investigators, prosecutors, human rights activists.
Wakilin BBC ya ce masu bincike na ƙasa da ƙasa da masu gudanar da ƙara, wato gabatar da ƙara, da kuma masu kare hakkin bil'adama suna ƙoƙarin bankaɗo shaidu da ke tabbatar da wato ainihin laifukan da aka aikata na yaƙi a Bucha. Ya kasance kuma wajen da Rasha ta aikata laifukan yaƙi wanda za a jima ba za a manta da shi ba. Dakarun Rasha dai sun ƙwace iko ne da garin tsawon wata guda. Kuma bayan ficewarsu an ga hujjoji da ke nuna cewa an ci zarafi da musgunawa da kuma fyaɗe har ma da kisan fararen hula. Wasu jami'an yankin sun ce akalla an kashe fararen hula 400 a garin. Ministan harkokin wajen Australia, wato Penny Wong, ta bayyana matuƙar damuwa dangane da jita-jitar da wato dangane da jan kafar da ake a shari'a na wata 'yar jarida ta ƙasar Australia wadda ake tsare da ita a China tun a shekara ta 2020. Cheng Lei mai gabatar da shirye-shirye ce a fannin kasuwanci a gidan talabijin na CGTN mallakin China. Ana tuhumarta ne da laifin samar da bayanai na sirri ga ƙasashen ƙetare, sai dai kuma iyalanta wato sun musanta zargin. A baya dai ma'aikatar harkokin wajen China ta bayyana cewa ana tafiyar da shari'ar bisa tsarin doka, ya ta kuma buƙaci Australia da ta mutunta tsarin dokar ƙasar Beijing, wato ƙasar China din. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Inuwa Fagam da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky na jagorantar wasu bukukuwa a garin Bucha kamar yadda aka ji a labaran duniya domin tunawa da cika shekara guda da 'yantar da garin, wato da 'yantar da garin daga dakarun masu mamaya 'yan Rasha. Shi da wasu shugabannin Turai sun saurari sunayen 'yan ƙasar Ukraine da aka karanto waɗanda aka kashe a yaƙin. Ga rahoton da Sani Ma'azu Kaciko ya haɗa mana.
Shugaba Vladimir Zelensky ya sha alwashin hukunta laifukan yaƙi da dakarun Rasha suka aikata a birnin na Bucha a wannan rana da ƙasar ta Ukraine ke bikin zagayowar kwato birnin daga mamaya. Mr. Zelensky ya ƙara da cewa birnin na Bucha da ke yammacin Ukraine ya zama wata alama ta irin barnar da sojojin na kama gida suka tafka a ƙasar. Duk da cewa dakarun Rasha sun riƙe birnin ne na tsawon wata ɗaya kawai, amma bayan ficewarsu shaidu sun bayyana ƙarara na irin munanan laifukan da suka tafka a yankin, waɗanda suka ƙunshi azabtarwa da fyaɗe da kisan gilla da sauransu. Batun da ya janyo tofin alatsi ne daga sassa daban na duniya a wancan lokaci. Jami'an gwamnati a yankin sun shaida cewa sama da fararen hula 400 aka kashe yayin mamayar sojojin na Rasha. Da yake magana yayin bikin tunawa da kwato birnin, shugaba Zelensky ya shaida cewa
На нашій українській землі відбувається битва.
Yaƙin tabbatar da 'yancacciyar duniya na wakana a Ukraine, kuma tabbas za mu yi nasara. Bakar niyyar Rasha za ta ƙare a nan Ukraine, kuma ba za ta sake numfasawa ba har abada.
Більше не зможе піднятися.
Birnin na Bucha da ke yammacin wajen birnin Kyiv ya ɗau hankali sosai saboda irin ƙazamin faɗan da aka riƙa tafkawa tsakanin dakarun Rasha da kuma na Ukraine. Ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin da ke radin kare haƙƙin ɗan adam a nahiyar Turai, wato Council of Europe, ta yi kira da hukunta duk waɗanda aka samu da aikata laifukan yaƙi a birnin na Bucha.
A gaida Sani Ma'azu da wannan rahoto da ya haɗa mana. To, daga batun yaƙi a Ukraine sai kuma rikicin siyasa a Najeriya. Manyan jam'iyyar wato jam'iyyar wato manyan jam'iyyun siyasa a ƙasar na ci gaba da mai da martani game da bayanin da hukumar tsaro ta farin kaya ta yi cewa akwai wasu 'yan siyasa da ke kulle-kullen kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. Da baya bayan nan da ita ce jam'iyyar Labour, wadda yanzu ita ce ta uku mafi girma a ƙasar, wacce ta nisanta kanta daga wannan zargin. Dama dai jam'iyyar APC mai mulki da kuma babbar jam'iyyar adawa ta PDP su ma sun nisanta kansu daga wannan lamari. Kana suka buƙaci hukumar ta fallasa musu, wato ta fallasa masu wannan aniyar, sannan a hukunta su. Dr. Yunusa Tanko shine kakakin kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar ta Labour, kuma ya bayyana wa Haruna Shehu Tangaza matsayarsu game da wannan batun.
Ai ra'ayinmu guda ɗaya ne kurin kotu ta yi gyara kurin akan abubuwan da suka faru. Mu mun san cewar ita maganan interim government babu ita a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. A lokacin ma da aka yi ta, an yi ta ne gurin saboda son kai. Amma mu a namu tunanin akwai hanyoyin da kundin tsarin mulki ya shimfiɗa idan za a yi gyara idan an samu irin wannan matsalar da ake samu a Najeriya. To kuma mu tunaninmu shine idan aka yi wannan gyara shine za sa Najeriya mu ci gaba. Ita demokradiyya dama an kafa ta ne akan tafarkin doka da oda. Rashin bin doka da oda shi yake kawo wannan tashin hankalin da muke samu a Najeriya, kuma yake kawo Najeriya ba ta samu ci gaba ba.
Wasu jam'iyyun suna kira ga ita hukumar ta DSS da a maimakon ta fito ta ce ga shirin da wasu ke yi, da ta je ta kama su. Wasu ma suna cewa ta fito ta bayyana sunan su. Ku me naku matsayi?
A mu ma haka, a je a bayyana, a yi abubuwan da ya kamata. Wayanda ya kamata a kama can din, me yasa ba a kama su ba? Me yasa ba a riƙe su ba? Me yasa ba a hana su yin abin da suke yi ba? Ai lokacin da aka fara samun matsala, a misali a lokacin da hukumar zaɓe ta ce za ta fito da sakamakon zaɓe a kan lokaci da inda ya kamata, kuma sun tabbatar cewar ga yanayin inda za a yi zaɓe, ita DSS ya kamata a lokacin da ya kamata ta kama mutanen da suka gurgunta zaɓen nan da aka yi a lokacin. Ba sai hakan nan ba. Ba ta fito ba ta faɗa 'yan Najeriya cewar ga wani abubuwan da su faru. Dama ita hukumar DSS ai an sani da tara da yake bincike da san abubuwan da yake faruwa da bai dace ba. Me yasa ba su yi haka ba a lokacin da aka gani cewa za a gurgunta zaɓen Najeriya?
Amma
An riga an san cewar idan aka yi gurgunta zaɓen nan za a samu tashin hankali.
Kamar me kake nufi da gurgunta zaɓe? Kana nufin akwai wani abu da
Manufa shine a lokacin da aka san cewar ita hukumar zaɓe ta tabbatar cewar ta faɗi cewar a yi zaɓe a yanayin cewar idan aka yi zaɓen nan za a fito da sakamakon zaɓe, ya kamata ta amfani a lokacin. Ta san cewar an yi zaɓe guda uku ne a rana guda: an yi zaɓen dattijawa, an yi zaɓen 'yan majalisu, amma na zaɓen shugaban ƙasa duka guda biyun nan an fito da su a lokacin da ya kamata, amma na zaɓen shugaban ƙasa ba a fito da shi ba. Har yanzu da muke maka maganar nan ba a fito da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa akan yanar gizon da ita hukumar zaɓe ta ce za a yi ba. To idan haka ne, wa'yansu sun sa hannu an rubuta zaɓen nan, su wane ne su? Ita hukumar DSS ya kamata ta yi bincike da kama duk wanda yake da hannu a ciki.
Amma ita hukumar zaɓe ta ce tangarɗa ce aka samu ta na'ura, ba wai wasu ne suka gurgunta abun ba.
Waye Bincike waye faɗa maka hakan nan? Ita hukumar zaɓe ne ita kurin ta ita san abin da ya faru, wani bai san abin da ya faru ba. Ita dama DSS ya kamata ta kare wa mutuncin 'yan Najeriya, ta kare wa mutuncin ƙasar, aikin ta kenan. To saboda haka dole ne ta yi bincike. Idan wanda suke so su gurgunta wa Najeriya tafiya, sai su je su yi bincike su kama duk wanda yake da hannu a ciki.
Kakakin kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban kasa na jam'iyyar Labour, wato Dr. Yunusa Tanko. To, a Najeriya, ofishin kula da basussuka wato DMO ya fidda sabon rahoton da ya bayyana cewa jimillar bashin da ake bin Najeriya ya haura sama da naira triliyan 46 a ƙarshen watan Disambar 2022. Adadin dai ya ƙunshi bashin cikin gida da na waje na gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohin ƙasar 36 da kuma.
Kuma babban birnin tarayya Abuja. Rahoton ya nuna bashin ya ƙaru da kashi 14.